Littafin Jumaima Khatun 'Yar Bincike, wacce hazikar marubuciya Afra ta rubuta a tashar daga tashar Hausa Novel TV, wanda ni Awal Abdullahi Ɗan Gado zan jagoranci shirin, wanda kuka fi sani da Ɗan Gado. New York, babban birnin America, 2 ga watan January 2016, night club. Loud music kawai ke tashi a wurin. 'Yan mata da samari an cakuɗe, sai kwasar rawa ake yi, kowannen su ka gani hannunsa ɗauke da champagne ko whisky ko sigari. Ba mazan ba, ba matan ba. Ashraf, Ashraf, Ashraf! Wata budurwa na gani sanye da miniskirt da wata 'yar top shara-shara, wurin wani saurayi ta nufa da ya kwantar da kansa a tebur. Da gani ya sha yayi kat. Ta sa hannu tana dan bubbuga shi. "Get up, Ashraf, let's leave now." Wanda aka kira da Ashraf ya dago kansa. Oh my God, saurayi ne kyakkyawa mai jini a jika, wadda da gani yana cin zamaninsa sosai. Sa ɗinsa na sparkling sosai, da gani babies za su yi drooling a kansa. Shekarunsa ba za su wuce 27 ba. Ya dago da kyakkyawar fuskarsa, fari ne sosai, yana da matsakaiciyar idanu masu yalwar eyelashes, hancinsa mai tsayi ne, bakinsa mai dauke da cut lips, ƙananun kansa ya sha gyara sosai, da gani an kashe masa kuɗi. Ya sauke lumsassan idanunsa kan budurwar. Muryarsa ta maye ya canza zuwa "What's up?" Suzy ta manna masa kiss a goshinsa. "Get up, get up, Ashraf." Ashraf ya ɗauki wani glass ɗinsa ya shanye ragowar giyar da ke ciki, ya saki wata gyatsa, sannan ya riƙe hannun Suzy suka fita suna layin giya. Wannan shine Ashraf. Egypt Intelligence Agency, SSS. Wani Balarabe na gani a tsaye, hannunsa dauke da list a takarda, sai kiran sunayen agent ɗin yake yi, yana ba su task ɗin mission ɗinsu na wannan watan. Agent Jumaima Khatun. Jumaima, wannan sunan naji kawai ana kira wannan shiru, amma shiru ban ji an amsa ba. Motsin da na ji a bakin kofa ya sa ne saurin kallon kofar. Wata kyakkyawar damsel sanye da Arabian abaya na gani. Ita ba fara bace, sannan ba baka bace. Let me say she's creamy in color. Da ganinta yar Najeriya ce. Ganin yadda na ganta ta shigo tana sauke ajiyar zuciya, sannan ta furta, "Wayyo Allah, na gode, at least ban yi latti ba." Ta yi saurin amsa sunanta. "Yes, sir." Leader din ya ce, "Your mission is given yesterday. Ready to her." Jumaima na sauke numfashi ta ce, "Yes, sir." Ya ce, "You have to secretly investigation about Mr. Safwan Safana, the millionaire from Nigerian that invests in so many companies here in Egypt, in England." Jumaima ta dan ware idanunta. Nigeria leader ya ce, "Yes, you have to leave today. Understanding?" Jumaima ta ce, "Yes, sir." Aka yi dismiss ɗinsu. Cikin sauri na ga tatar taxi ta shige wani gida. Na ga ta tsaya makeken gaske. Ta fito ta ce wa mai taxi din ya jira ta. Tana shiga cikin makeken falon da ya ji kayan more duniya sosai. Wata kyakkyawar Balarabiyar mata na gani zaune a sofa two-seater tana kallon news. "Jumaima, ya aka yi kika dawo so soon?" Da Larabci ta yi maganar. Jumaima cikin sauri tana haurawa sama ta ce, "Ummiti, ummati, I have to leave to Nigerian right now." Ummi ta miƙe cikin sauri tana bin bayan Jumaima da ke hawa steps na Nigeria? Why? Jumaima na shirin bude kofar ta ce, "Mommy, my mission is out. I have been given 5 months for it, so I have to leave now." Ummi ta idasa shiga ɗakin ita ma ta dafa Jumaima. "Ni ban san me yasa kika kwakwafe wa wannan aikin naki ba." Jumaima ta riko hannun Ummin ta ta sumbata. "Ummi, is for the country." Ummi ta yi murmushi ta ce, "Your Abi is not back yet." Jumaima ta yi murmushi ta ce, "Ki faɗa masa, Ummi na, idan ya dawo, my Abbi support me all this time. Na san yanzu ma he will, Ummi, he will." Ummi ta rungume ta tana murmushi. Ta zauna tana taya diyarta haɗa kayanta. Komai da Jumaima za ta bukata sai da suka saka cikin trolley, sannan ta rungume Ummita. "Sauf iftaqat, Ummi, zan yi kewarki." Ta ɗauki traveling bag ɗin ta fito da sauri. Ummi na mata bye bye. Ta fito cikin sauri tana amsa wayar team leader ɗinsu. Ta shige taxi ta airport, New York. Ashraf My man, mai yasa zaka tafi so soon? Ashraf da ke tusa kayansa a traveling bag ya ce, "My guy, I just received a call from my dad. Ɗazu granny ba lafiya." Huzaifa na neman zama a bed ya ce, "Ha, ka san fa tsofaffin nan, abu kaɗan sai su mai da shi big deal." Ashraf ya ja tsaki, "Like you know Huzaifa. Shi kuma dad, all he cares about a gidan nan granny ce. Ita kuma da shegen filin tsiya. You know, ai ba ma shiri ko kaɗan. Small things kai sai ta hau maka wa'azi." Huzaifa ya ce, "Haka suke ai, don sun ga lokacin su ya wuce." Ashraf ya kulle akwatinsa ya ce, "Huzaifa, mu je ka ajiye ni a airport, please." Huzaifa ya ce, "Sure, my guy." Suka fice Nigeria. Suka fice a birnin na a Nigeria, airport Abuja. Passengers da yawa na gani daga kasashe iri-iri, kowa da traveling bag ɗinsa, sai zirga-zirgar tafiya suke yi. Jumaima na gani a layin amsar jaka. Ashraf a bayan Jumaima yana amsa waya. Na hango, "Yes, na hango. Yes Dad, I'm in Abuja now. Yes Dad, daga New York na biya ta Egypt. Yes, naga komai da company, naga komai da company din is okay. Ok Dad, bye." Kashe wayar. Ya ji tsaki, "So much hectic. Why not a tura bro ya je ya sake jan tsaki? Su fa tsofaffin nan sun iya takura wallahi, sun iya takura wallahi." Jumaima da ke gabansa a layi duk takula da surutunsa, fuskar nan ta ɗaure ba alamun wasa. Ana kawowa wurin jakarta ta ɗauka. Har ta yi gaba ta ɗan jiyo ta kalli Ashraf da ke niyyar ɗaukar tashi jakar, ta ja tsaki ta ci gaba da tafiyarta. Maybe haka 'yan Najeriya suke da balbalin da blabing ɗin tsiya. Ta zo wajen wurin neman taxi dan a hotel ɗinsu na Najeriya za ta sauka da ke Abuja. "Oh my God," ta furta, ta ɗan sa hannu ta bugi goshinta. Wata kujera ta hango, ta yi saurin karasawa ta zauna, sannan ta ɗauko trolley ɗinta ta zage zip. Wayar da suke communicating a wurin aikinsu za ta ɗauka don sanarwa team leader to ta iso Najeriya. Amma mai sai ganin su ta yi, sai ganin su ce brush, singlet ɗin maza, singlets pics ɗin mata kala-kala sanye da bikinis and all male stuff dai a cikin bag ɗin. Ta ware manya-manyan idanunta ta ce, "Ya Allah, ana alaitaha, I'm finished. Ya aka yi haka kuma? What are all this doing here?" Oh, ta saurin miƙewa ta kalli trolley ɗin ta ce, "Same as mine." Ta rage ƙugu tana kallon trolley ɗin sosai na sosai. Nata akwai key holder a jikin pink, wannan kuma babu. Ta buga kafarta a ƙasa. Ya Rabbi! Tana cin akaifar yatsanta. "No one shall get to see abubuwan da ke cikin bag ɗina." Ta dafe goshinta. "Oh God." Ta rufe trolley ɗin, ta sauri ta ɗauka, ta juya za ta koma cikin airport ɗin don nemo ta jakar. Sai ta hango trolley ɗinta ta a wajen wani saurayi yana ja. Ta ƙara ware idanta, sai ta hango pink girl key holder ɗin da ta sa a jiki. Da ƙarfi ta ce, "Haddahu hiqabati, wannan jakata ce." Tana pointing saurayin da sauri. Saurayi kuwa sai faman sauri yake abinsa. Yana karasawa parking space, da sauri ta shiga binsa tana faɗin, "Hey you, كنت هناك وقفت الرجاء you dare stop please." Amma ina, baya ma jinta dan earpiece ne a kunninsa. Amma kafin ta karaso ta ga wani ya fito cikin sauri ya bude masa kofar motar ya shiga. Ta cije lebanta kaɗan, ta daga abayar jikinta kaɗan daga ƙasa, skinny jeans ɗinta ya bayyana. Ta dage ta dage trolley ɗin da take ja, ta shiga gudu cikin sauri har motar ta juya suna shirin fita daga gate. Ta zo da gudu ta tsaya a gaban motar tana sauke numfashi. Da sauri driving din ya ja birki, driver din ya ja birki. Ashraf da ke zaune a bayan motar yana chatting da iPhone 6 ɗinsa ya wani kalli direba ɗin ran shi a ɓace don birkin da direban ɗin ya ja ya sa wayarsa faɗuwa. Ya ce, "Are you stupid? Baka kallon gaban ka ne or what?" Direba ya ce, "Kai haƙuri, ranka shi daɗe, wallahi wancan matar ce ta shiga gaban motar." Ashraf bai ko kalli inda direban ke nunawa ba, ya ce, "Fita da Allah, kai settling komai, wawa kawai da ƙiƙi ɗan talaka." Ya wani ɗauke kai ya ci gaba da abin da yake yi.
Direba ɗin ya fito cikin ɓacin rai don kalamun Ashraf ba ƙaramin ƙona masa zuciya suka yi ba, duk da ya saba jin irin wannan cin mutunci daga Ashraf ɗin. Jumaima kuwa na nan a tsaye gaban motar tasu, sai sauke ajiyar zuciya take. Direba ɗin na fitowa ya ce, "Ke madam, lafiya zaki shiga wa mutane gaban hanya, ko ba kya gani?" Jumaima ta ɗaura fuskar nan tata ta ce, "Bag ɗita zaka bani, ga wannan, I think naka ne." Direba ya mata kallon banza, "Ka ji wannan matar fa, kin zata ni wawa ne? Mun sha haɗewa da irin ku ai da mun sha haɗewa da irin ku. Da kun ga Oga Ashraf sai ku ƙirƙiri wata matsalar ku zo don kawai ya kula ku." Jumaima ranta ya ɗan ɓaci, bata san waye Ashraf ɗin ba, balle ta kawo kanta gare shi. Ta yi ɗan tsaki, sannan ta yi taku ɗaya biyu zuwa gaban direban ɗin, ta ajiye masa trolley ɗin akan ƙafarsa. Da sauri direban ya kallo ta yana wash yana duba ƙafarsa. Jumaima ta buɗe akwatin ta ce, "Look, wannan ya yi maka kama da akwatin da mace za ta da mace ta zuba kayanta a ciki?" Direba ya kalla akwatin, ganin pics ɗin mata da yi a ciki da irin outfit ɗin Ashraf, sai ya kalle ta a zuciyar sai ce, "Kai, ya Allah, yau Allah ya yi mace ta tsaye da mu ba don Oga Ashraf ba. Ko da yake wannan ma ba ta yi yanayi da irin waɗannan da oga ke so ba." Ya taɓe baki, duk wannan tunanin yana yi ne yana ƙurewa Jumaima kallo. Ya nufi boot ɗin motar su, ya ɗauko mata nata akwatin ya ce, "Gashi." Ta amsa ta juya abinta. Tana juyawa Ashraf na fitowa daga cikin motar a kufule. Ya kalli direba ɗin ya wanka masa mari. Ƙarar marin ta sa Jumaima ɗan juyowa, ta ga san mutumin da ɗazu ne mai surutun nan. Ta taɓe baki ta fice abinta. Direba ya ba wa Ashraf haƙuri, ya nuna Jumaima da ta kusa ɓace musu ya ce, "Waccan matar ce ta ce kun yi canjan akwati, shine na bata nata." Ashraf ya ja tsaki, "Whatever, ai da sai ka haɗa mata duka ka bata, 'cause you know ina da ire-iren su sun fi 100." Ya ja tsaki ya shige mota abunsa. Driver ɗin ya girgiza kai, shi ma ya shiga, suka fice a Sheraton Hotel. Ya fice a Sheraton Hotel. Jumaima ta sauka, ta buɗe akwatinta, ta fito da wayarta, ta kira team leader suka yi magana, sannan ta zauna jiran baƙuwar da ya ce mata za ta zo wurinta. Ba ta yi awanni 4 ba aka yi knocking. Ta miƙe ta je ta buɗe. Lokacin har ta canza kaya zuwa three-quarter ɗin wando da body short. Wata dattijuwar mata ce ta shigo, baka ce mai ɗan ciki, tana sanye cikin dogon wando sai riga har gwiwa, ɗauke da fara'arta. Ta ƙarasa cikin ɗakin Jumaima, ta amshe ta da fara'a, suka miƙa wa juna hannu suka gaisa. Matar ta ce, "I'm Lami David from Nigerian SSS." Jumaima ta ce, "Na'am." Ta nuna kanta, "I'm Jumaima Katun from Egypt Intelligence Agency." Intelligence Agency. Suka yi wa juna murmushi bayan sun ɗan yi fira. Lami da na ƙara faɗa wa Jumaima, Lami suka ɗan yi fira da Lami na ƙara faɗa wa Jumaima yadda Najeriya take da kuma yadda garin na Abuja yake. Jumaima ta ce ma, "So how am I gonna get into Safwan Safna's house?" Lami ta yi murmushi as an house helper, mai aiki. Jumaima ta ce, "House help?" Ta yamutsa fuska. Lami da ta yi dariya, "Wannan shine first mission ɗinki?" Ta tambayi Jumaima. Jumaima ta ce, "A'a, na yi wani a Dubai. I have to secretly investigate a five star hotel." Lami ta ce, "Good, and ya kika yi shi?" Jumaima da ke gyara zamanta a gado ta ce, "I applied for neman aiki a hotel ɗin as an receptionist." Lami da ta ce, "Great, shi yasa kafin ki shiga gidan Safwan Safna dole ki canza identity ɗinki. Don haka get up, mu je kasuwa. You have to look like a Nigerian completely. Ko da naji an ce your father is from Nigeria." Jumaima ta murmushi ta ce, "Yes ma, he is from Gombe State." Suna shiga kasuwa, Lami David ta yi wa Jumaima siyar kayayyakin da za ta buƙata. Daga nan suka koma hotel ɗin da Jumaima ta sauka. Lami ta buɗe jakarta, ta fito da movies na Hausa, ta miƙa wa Jumi da ke ajiye kayan da suka siyo a bed. Ta amsa tana kallon poster ɗin jiki. Lami ta ce, "You have to watch duk movies ɗin nan kafin gobe, zai taimaka miki don ki san yadda zaki yi idan kin je." Jumaima ta ce, "To, okay ma." Ta sara mata. Lami ta yi mata murmushi, sannan ta ce, "Zan fita, zan tafi now, but by 9 na safe zan dawo tare da wadda za ta miki hanyar shiga gidan jin."
Jumi ta ce, "Thanks ma." Har ta juya za ta fita ta ce, "Ki yi ƙoƙari wurin mai da hankalinki. Ki yi ƙoƙari wurin mai da Hausanki irin namu, okay?" Jumaima ta murmushi ta ce, "An gama." Suka yi dariya a tare. Sannan Lami ta fice. Tana fita Jumaima ta yi sufa a gado. "Oh rabbi, ana muta'ib, I'm tired." Ta sauke ajiyar zuciya. "Mr. Safwan Safana." Ta yi murmushin yaƙe. Can kuma ta miƙe da sauri. My ummi. Ta nufi wurin mirror da ta ajiye wayarta. Ta ɗauki wayar, sannan ta samu wurin bedside ta zauna. Tana duba wayar ta ga three missed call, kuma mom ɗin, kuma numban ɗin Naija ne. Ta ɗan juya idanuwanta, ba wanda ta sani a Naija sai Lami, kuma ba Ummi, kuma ba numban ɗinta, kuma ba numban ta bane. Dan waye ya kira kuma bacin special number Lami ta siya mata? Ta ɗan tsaki, "Whatever." Ta sake kiran Ummi da suka yi magana har wurin awa ɗaya. Jumi ta tambaya ko Abbi ɗinta ya dawo daga Kuwait. Ummi ta sanar mata sai gobe. Sannan suka yi sallama. Jumi ta yi murmushi, sannan ta yi kissing screen ɗin wayarta. Aiftaqat shi al'um, na yi kewarki mamata. Tana niyyar miƙewa wayarta ta sake yin ringing, same num ɗin ɗazu ne. Kamar kada ta ɗauka, sai kuma ta sa hannu ta ɗauka wayar tana ansawa, ta kara a kunninta tana jiyo, tana jira a yi mata magana. Wata sassanyen muryar namiji ta ji ya ce, "Stupid girl, ina kika je since morning? Dad is so upset with you. Ke me yasa kunnin kashi ne da ke? Hmm? You know me very well. Oh, is that why baki picking kira na ba ko?" Sai balbala mata masifa yake. Jummai kuwa kasa haƙuri ma ta yi, dan surutun ya so ya ishe ta. Ta ce, "Sorry, wrong number." Ta kashe wayarta gaba ɗaya ma, sannan ta baje a gadonta tana sharar bacci. Da daddare ta zauna ta kalli movies ɗin nan duka har wuraren 12 na dare ba ta yi bacci ba. Da sassafe ta yi wanka, ta ci abinci, sannan ta cire English wear ɗinta, ta ɗauki kullin kayan da Lami ta siyo mata jiya, ta zazzage su akan gado. Ta ɗauki atamfa mai red color zen, sai ta haɗa da green color atamfa na riga, sannan ta ɗauki ɗan kwalin gyale baƙi, sai hijab ta ɗauka ta sakwaikwaye ta, sannan ta saka kayan. Ta zauna gaban mirror, ta ɗauko makeup kit ɗinta, ta shiga zana fuskarta da baƙin gazar da janjan baki. Tana kammalawa ta miƙe tana kallon kanta a madubi, ta murmushi tana washe baki kamar yadda ta gani movies ɗin jiya. Tana nan tana ɗaukar selfie, wai za ta nuna wa umminta. Su Lami suka shigo ɗakin tare da wata bahaushiyar mata. Jumi ta jiyo da sauri tana washe bakinta, ta yi saurin dukawa ta ce, "Sannunku da zuwa." Gaba ɗayan suka yi dariya. Lami ta ce, "Nice one, Jumaima. Sai mu je ko? But wannan suna za a mai, wani suna za a maida miki?" Jumi ta susa kai ta ce, "Indo. Kin san fim ɗin da kika bani har da Indon ƙauye." Lami ta yi dariya. "You are so fast in picking things, Jumaima. Mu je." Jumi ta ɗauki kullin kanta, ta ɗauki kullin Ghana must go ɗinta da ta kwashi kayayyakinta, kayan aikinta har da su laptop, amma ba za ka taɓa zaton ma irin shiga na ƙauyancinta za ta ɗauki irin wannan kayayyakin ba. Suna isa wani katafaren gida, unguwa guda ne babban gaske, ga securities ta ko'ina. Jumi ta baza ido tana nazarin gidan. Mai gadi ya buɗe mu suka shiga gate biyu na cikin gidan. Suna sauka daga cikin motar, sannan wani security ya zo ya shiga da su waiting room don jiran matar gidan. A nan za mu dakata daga karanta wannan littafi mai suna Jumaima Katum 'Yar Bincike, saboda ku bibiye mu a cikin tashar mu na Hausa Novel TV don samun shirye-shiryenmu.
Littafi daga Hausa Novel TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.